‘Yan mata.
Wai kai lafiya malam kake ta bibiya na tun ɗazu kana damuna?
‘Yan mata lafiya, abun bai kai ga haka ba.
To ka faɗa abin da zaka faɗa, ni sauri nake anguwa zai.
To in ba za ki damu ɗan ban lokaci kuna wani minti 5 ne. Ya haƙuri.
Ni ina jin ka.
Kowane lokaci ina ganin kina shiga ta nan kuma abin yana cikin zuciyata. Kuma ina so in fito in bayyana miki abin da ke cikin zuciya ko ba haka ba ne ba. Gaskiya ni abin ya dame ni. Zuciya tana na hayafa. Idan na zuba da hawaye a kowane lokaci akan ki. Kuma ina so in fito in furta miki abin da ke cikin zuciyata.
Ka faɗa abin da yake ranka malam, ba sai ka tsaya kana wani kwana ne ba, kana wahalar da ni kana wahalar da kanka.
Ok, to shikenan, bari in bayyana miki abin da ke cikin zuciyata. Abin ne wanda yake cikin zuciya in yi yawa ana bayyana shi a fili.
Fine, faɗi ina jin ka, Allah ya sa alkhairi ne.
Ba komai yake cikin ba, face soyayya. Ina fatan zan samu gurbi a cikin zuciyarki. Ya haƙuri. Na kawo ƙoƙon bara ta gare ki don ba za ki ba.
Soyayya fa, soyayya ka ce, soyayya kai da baka san ni ba, ban san ka ba, baka taɓa gani na ba, ban taɓa ganin ka ba. Har za ka ce za ka yi soyayya da ni? In fact ba ma wannan ba. Ya za a yi ka ce za ka yi soyayya da ni? Me ka gani a guri na har kake jin za ka iya soyayya da ni ko kuma kake son soyayya da ni?
‘Yan mata kenan. Halin ki.
Ka gama zubanka, ka gama faɗa abubuwan da za ka faɗa, ka gani ni ba ni da lokacin ka, don haka anguwa za ni, ka ga tafiya ta.
Baiwa Allah.
Ba ni da lokacin ka, na gaya maka anguwa za ni. Don haka in ka gama shirmanka, ka tafi ka bani guri.
Ok, duk da haka ina zuciyata.